Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kullum muna jan hankalin 'yan uwa, musamman 'yan ɗariƙa, musamman wanda suka yi ta'alliki da bayan Allah. Duk mutumin da Allah ya masa kyauta, Allah ya masa kyauta, ya hana shi izala da wahabiyanci, Allah ya taimake shi. Amma kuma ba kowa ne yake gane haka ba. Menene fagen mutum a kowane lokaci shi ya yarda da kansa, in ba shi ba, to kowa kafiri ne. Shi kawai duk wanda Allah ya jarabce shi da wannan ɗabi'a, wannan aƙida fasida, to Allah ya raba mu da ita. Kuma ku dinga kiyayewa, ku lura da komai da komai. Wallahi daga samansu zuwa ƙasansu yawancinsu ha'inai ne. Yawanci ha'inai ne. Mudallisun ne. Isi cikin addini saboda fahimtansu kawai, ba su da sauran abubuwa wanda ya wuce wannan. Ku ga yadda wannan ya yi ta kumfan baki, kai ka ce ba wani musulmi a Bauchi sai shi ne wannan, in dai ba bi shi ba Allah bai karɓi sallan ba. Kamar haka ba. Resigning wai ke cewa ya yi resigning, to da ya yi resigning ya daina sallah? Wannan shehinmu yana yawan irin wannan magana. Ce duk mutumin aksari mutumin da zai yi sallah dan a biya shi, zai yi sallah dan yana ɗaukan allowance. Ya ce to ai wanda suke baka kuɗin allowance ɗin ai ba za su faɗi abu ka kasa bi ba. Dole za ka zamo abdun mamluk. Amma ka ga mutanen nan sun mai da addini kawai yadda suke so shine addini. Duk wani kwamacalansu sai ka ji ya zama wai shine sunna. Ka bisa haula'il qaum, bisa haula'il qaum. Allah ka kiyaye, Allah ka kare dan Annabi Muhammadu. Yanzu jiya muna ta maganganu akan ga yanayin yanda bayin Allah suke, ga yadda ake, ga yadda ake. Duk zaka ji komi man tawada lillahi rafa'ahu Allah ne. Amma yanzu duk university, kowace university haka suke da wannan ƙabe-ƙabe din. Wallahi, wallahi tallahi haka ko a university Zaria haka ne. To amma mu da yake mun yi LBT ne, muna ganin ba waɗansu wanda suka yi mana zafin kai wanda suka dame mu. Saboda karatun da ake da shi, Allah ya sa muna da wani abu wanda muka sani. Long vocation na Easter, lokacin hutu, mu muke namun karatun. Amma duk wanda ya zo, za ka ga dole, dole ya natsu, saboda akwai malamai. Muna da malamai a cikinmu kuma 'yan zafin kai. Domin mu kanmu a wannan lokacin ba wani abin da za ka iya yi musamman ido, ba zai yiwu ba ne. Malaman ma in suka ce za su taka mu a kai, wallahi za a sha wuya. Wallahi Allah. Kai, wannan irin lamari, addini ya koma wani iri, kuma ba fa girman annabi a cikin zuciyarsu.
Da wuya ka ji ba wahabi ya ce maka Allah ya ƙara masa son annabi. Da wuya ka ji ba wahabi ɗan izala ya ce Allah ya ƙara mana son annabi, wallahi yana da wahala. Wallahi tallahi. Kuma ka ji duk ko wajen karatunsu. Shi kuma soyayyan nan shi yake nunawa mutum ya kamu. In ka ƙi son annabi, ka so budurwarka, kuma ka yabe ta, ka faɗe ta, amma ba za ka iya son annabi ba. Wani yaro ɗazu nake gani yana yaban, yana takewa manzo Allah, wallahi sai da suma. Wallahi tallahi. Da ka ji in izala ne sai ya yi aikin banza. Abun ne ya shige shi, shi kuma da'iman da shiri da waƙa da yabo ya asirul adifa. Adifanka za ka ji shauƙi duk wanda ake yabansa, duk wanda ake masu kabarbarin suke faɗan abin da ba haka ba ne, ba ta'asirul adifa ba ne? Kai, bisa haulail qaum. Allah ya kiyaye. Izala ku bi su ku dinga gani da kyau duk wani abin da ba su ba ne, to kawai Allah bai yarda ba. Kuma duk wani gurin da kuɗi yake, za ka ga Allah ya haɗa su da kuɗi. Su su yi, su samu kuɗi yawa a yi facaka duk wani haramun da su mai da shi halal. Saboda fashi a masallaci, shi yasa nake cewa ɗan fashi a hanya a daji ya fi malamin izala, ya fi malamin bawahabi. Dalili, saboda shi ba a ɗakin Allah ba ne, kuma bai jona da addini ba. Wayannan kuma sun jona da addini ne, addini suka ɗauka. Duk wanda yake iskanci, sources ɗinsu daga Saudiya ne, daga Saudiya ne. Kuma wannan makarantar da aka yi ta Jami'atul Madina, an yi ta ne dassan saboda a ce su masoya annabi ne, amma kuma a take maƙiya annabi ne. Saboda in an ga sun fito daga nan, to sai a yi tsammanin cewa ai daga fa Madina yake, tunda daga Madina yake kai sai ka tsammaci na annabin ne. Shi kuma sun je ne an koya musu su raba gari da annabi Muhammadu. Wannan fa shine, wannan shine bala'in. Yana tare da manzala amma yana hikidu da manzala. To kaga har yanzu manzala bai rabu da maƙiyansa ba kenan. Har yanzu ka zo gabansa za ka yi sallama a ce maka ka juya fuska, kar ka kalle shi, bai da amfani, la yanfa'u. Wannan shine tauhidi. Wayannan mutane akwai abubuwan mamaki, kuma duk gurin da suka yi yadda suka yi, mu mutanen masoya manzo Allah, kai ka ce ana rarrashin Ubangiji ne akan taɓa manzo Allah. Shi yasa wasu bala'in mutanenmu suke rarrashin Allah, suna rarrashin Allah, suna rarrashin manzo Allah da wannan yabo da yawan istighfar shine rarrashin Allah da manzo Allah. Sai laula ba dan ku ba da za ku ga yadda za yi, ba dan ku ba da za ku ga abin da za yi. Shine walaula difa'ullahi nasa ba'dhum li ba'din la fasadatil ard. To duk cikin bala'i, duk bala'in da yake duniya gabaki ɗaya, zina, sata, maɗigo, luwaɗi, kisa, duk wani abin da ka san shi sunan shi fasadi ne.
Na rantse da Allah bai kai taɓa Annabi Muhammadu ba. Wallahi tallahi. Duk wannan ilalun gabaki ɗaya in aka dunkule su aka tare su bai kai ka taɓa martaban manzala ba. To su kuwa izayan manzala a wajensu a hawanu shay'un ka shurbil ma'i fi ka'sin, kamar mutum ya sha ruwa ya kurɓi ruwa ne a cikin kofi. Haka suke ganin taɓa manzala ba komai ba ne. To yaya za ka ɗauka ka ɗauki manzala ba komai ba a zauna lafiya, bayan shine dalilinka, shine komi da komi naka? Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ya ce ana rahmatun muhdatun bisa haula'il qaum. Allah ka raba mu da izala da zuriyan mu. Allah da ka haifar mana dan izala ba wahabi, Ubangiji gara Allah kai barinsa, albarka manzo Allah. Hai, Allah ya kiyaye. Wayannan mutane lamarin su ba kyau, wallahi tallahi. Kuma gashi sun azazzali duniya, duk fitinan duk sun jefa wa mutane bala'i, annoba annoba gabaki ɗaya sun gama taɓa mutane.